Wannan man fetur na ƙasar nan wa, jama'a ku sani, wanda suke mulkin nan ba su suka tankwalo shi ba. A mulkin Muhammad Usman da Tanja aka hudo man fetur a ƙasar nan. Hal akwai wa'yansu daga cikinsu da suka ce ba man fetur ba ne, suka ce wai ruwa ne? Shi ne muke cewa wai su o'o ruwan ne ake sha a yanzu. Sun samu kuɗi, sun samu kuɗi na fita hankali. Maimakon su tsaya wannan kuɗin, 'yan Nijar mu duka miliyan 20 ne. Kuma arziki Allah ya ba mu shi na ma'adanai. Muna da uranium, muna da zinariya, muna da siminti, muna da man fetur, muna da gawayi, muna abun Allah ya albarkace mu da shi da yawa. Ga dabbobi, ga noma da muke. Maimakon su tsaya ɗan Nijar ya ci moriyar arzikin Nijar, sai aka kasance a shekaran jiya ma da aka yi lissafi a cikin ƙasashen duniya, cikin ƙasa 187, Nijar ita ce ta 187. Wala haula wala quwwata illa billahi, wala haula wala quwwata illa billahi. Yanzu jama'a, mu 'yan Nijar, mu da muka san wato tarihinmu, muka san irin yadda muke zaman rayuwarmu da suturarmu, kowa ya tardo mu a kammale. Yanzu har mutumin da yake bisa kan itace masu rihe tsiraicinsu da ganye, yau su ne suka shiga gabanmu a cikin ƙasashe na duniya gaba ɗaya. Wannan ƙaramin abin baƙin ciki ne? To muna fata, banda wannan mutanen da suka zo suka saci kuɗin ƙasar nan, ba mu muka faɗi ba, su da kansu suka tura a yi bincike a ofishin ministan tsaro na ƙasar nan.
Haka ne wannan.
Miliyar nawa ya ɓace? Miliyar 1000 da miliyar 700. Ba mu muka faɗi, su suka faɗi ba. Baiwa Allah wannan 'yar ƙasai kuma wanda za a siyo makamai, a siyo makamai na gari wanda ya kamata a ba sojojin ƙasarmu, don wato sojojin ƙasarmu su kare lahiyar ƙasarmu. Aka je aka siyo barudu da kartushi wanda ya riɓe, aka ba su, aka dinga kashe ɗiyan mutane kamar kiyashi. Wannan abun ɗan Nijar zai mance? Ɗan Nijar zai mance? Za ku yi fatan wannan mutanen su dawwama kan mulki? Kuma ga kishin muke. Sai ka ce ba su ba ne a bara waccan, waccan, waccan suka yi adawa. Lokacin da suka yi adawa haka aka musu? To Allah nan da ka sa daga adawa suka huto suka mulki, Allah nan daidai ne. Allah nan, Allah ka ce in an roƙe ka addu'a ka karɓa ce. Allah kana ji, Allah kana gani, Allah amshe, Allah ba mu. Allah amshe, Allah ba mu, saboda ba su yi adalci ba.
Gaskiya ne.
Jama'a, mun yi bayani da yawa, 'yan jaridu suna cikin mugun hali a cikin ƙasar nan. Alhali an yi alkawali ba a cika ba. Lakwal tana cikin halin taɓarɓarewa. In ka je likita, abubuwan da suka tarro masu kyau wanda ya kamata su inganta sun bar su wasu asibiti. Yanzu mu a Damagaram a ce ba a mana hôpital de référence ba, gaskiya ne? In dai yawan mutane ne zai sa a yi hôpital de référence, an yi a Yamai. Daga Yamai a ina ya kamata a yi? A cikin Nijar, jiha da ta yi kowace jiha yawan mutane, jihar Damagaram ce. A cikin Nijar, birni na biyu wanda ya kowanne yawan mutane, birnin Damagaram ne. Après Niamey, c'est Zinder.
C'est ça.
Il faut que ça soit clair.
Tout à fait.
Kenan ya kamata a ce mu ma an mu hôpital de référence da aka tashi, an ma Maraɗi ba mu baƙin ciki, mun ji daɗi, 'yan uwanmu ne. An ma 'yan Tawa ba mu baƙin ciki, mun ji daɗi, 'yan uwanmu ne. To mu ko laifin mi muka ma wane?
Wayo Allah.
Shi wane laifin mi muka mishi mu? Ba mu da haƙƙi ne? 'Yan ƙasa ne mu ko ba 'yan ƙasa ba ne? Ya kamata a ba mu haƙƙinmu, ko me yasa aka hana mu haƙƙinmu? Magana ta biyu, zancen man fetur. Ana hudo shi daga jihar Diffa, ana tace shi a jihar Damagaram. A jihar Damagaram da ake tace shi, a nan ake zubda mu dagwalo, a nan ake gurɓata mu muhalli, a nan ake zuba duk wani datti a cikin ƙasar Damagaram. Akwai kaso namu na ƙasa wadda dokar ƙasa ta ce a ba mu. A cikin tun 2014 aka yi votan wannan dokai, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, yau muna 2020. Shekara nawa kenan? Bakwai. Wai sai shekaran jiya waccan aka ba mu miliyan 800 ko da 60 ne, aka ce wai na 2014 ne. Yo ina na sauran? Ina na sauran? Me yasa ake ba Tillabéri wato kasanta na zinariya da ake haƙowa? Me yasa ake ba Agadez kasanta na uranium da ake haƙowa? Me yasa ake ba Diffa kasanta na man fetur da ake haƙowa? Me yasa mu jihar Damagaram aka yi jinkiri aka ƙi ba mu? Kuma to yanzu ni tambaya da nake, shi shugaban ƙasa daga wannan mandat ɗin ya ƙare nan da 'yan watanni. Wannan bashi da muka biyo, Wa zai ba mu?
Waye zai ba mu? Wayo Allah ye. Allah isa.
To muna da magana. Kuma wallahi tallahi, in dai mu 'yan ƙasa ne, Hakkinmu hakkinmu ne, doka ta bamu wannan hakkin, dole ko ana so ko ba a so sai an bamu hakkin.
Eh, ya zara gululu.
Ku tashi tsaye tsayin daka. Mulki muke nema, mulkin nan bai yiwa a zamana a same shi sai an motsa damtse, sai an gaya ma mai badawa. Malaman mu masu tsarki, ku gaya musu ƙasar nan ta shiga wani hali, dole sai an yi zaɓe mai kyau. Kuma kuna ganin salin-salin abin da suke so shirya yanzu, wannan hanya ce wadda ake so a yi zaɓe na gaskiya?
A'a.
To mu kiyaye, mu buɗe ido, kuma mu yi abin da maƙwabtanmu suka yi.
Gaskiya ne.
Mu je mu yi tsaye.
Lema ta yi.
A kasa, a tsare, a raka, a lissawa, a lala a gabanka, a baka sakamako.
Na gode, na gode.
Mu mun tabbata in dai an yi zaɓe na gaskiya, in dai an tsaya an yi zaɓe na gaskiya, to iko a hannun yake insha Allah.
Allah ne gatan mu sai an
Za ka ga in Allah ya yarda mu ne a sama, su ne a ƙasa.
Dole masu gudu.
Ƙuri'an mu ce a cikin akwati, ta su o'o a bahu.
Wai Allah.
Mu ne a kan layi, su kuma suna kwana.
Eh, suna kan titi.
Mu ne za a ma murna, su kuma za a musu jaje. Su o'o abin ya kubce. Eh, wannan jajen shine suke gudu, kuma sai ya tardo su.
Haka ne.
To ku tashi tsaye, ba kirin kirin ba. Mutane su ne kasuwa, ba tare runwa ba.
Wallahi, wallahi.
Mun yi kowa yawan mutane, ya kamata mu yi kowa yawan ƙuri'a. Kun ɗauki alƙawali? Kun ɗauki alƙawali? Allah ba mu sa'a.
Amma kuma Allah ne.